الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi qawli wa rattilil qur'ana tartila. Ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiyan mu yana tare da mu, yau shine darasin mu na 23, kuma وما زلنا حتى الآن نتحدث عن الإخفاء الحقيقي. واليوم إن شاء الله زامي مغانا أكن الدرس السابع في الإخفاء الحقيقي. كما يندى مكفدا من الدرس الأول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. Yau za mu yi magana akan addarsu sabi, kuma duk akan magana ne akan al-ikfa'ul haqiqi. Darasinmu da ya gabata mun fara muka katse saboda lokaci. Muna magana akan tahdhiru sauti na abin da ya shafi al-ikfa'ul haqiqi. Mun yi magana wajen da ake tafkimul hunna, mun yi magana wajen da ake tarqiqul hunna, sannan muka yi magana akan abin da wasu malamai suke ce masa al-ishmam. Muka yi magana akan na farko, muka ce huwa me? Huwa al-ishmamu al-kulli, al-ishmamul kulli. Sannan muka yi magana wa'anne harufa ne suke ƙarƙashin al-ishmamul kulli wa kaifa yuqra, wa'anne harufa ne a ƙarƙashinsa, sannan da ya za ka karanta shi idan ya zo. Da kuma na biyu shine waye? Shine al-ishmamul juz'i, wanda shi al-ishmamul juz'i shi ma mun yi maganarsa da kuma yaya za a karanta shi. Mun ba da misali, muka ce mu ɗauki aljim, muka ba da misali man ja'a. Ya za mu karanta? Sai mu lura, sai mu ce Bismillahirrahmanirrahim, man ja'a bil hasana, man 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 ja, man ja. Kenan kaga wannan manja yana layin al-ishmam al-juz'i. Sannan mun ba da misali akan harfin sa, muka ce wa min samaratin nakhil. Kamar yaya? Wa min samaratin nakhil, wa min sa, wa min sa. Abinda ake nufi da wannan shine mun ce dama an ce an tashumma annun as-sakina harfan ladhi yaliha. Wannan nunu sakina ta shinshino harafin da ke gabanta. In na ce man fi samawati, man fi, man fi, Man fi tun kafin in gama ina shinshino nunu sakina tana shinshino harful fa. Hakan nan a nan wa min sa man zallazi. Hakan nan man ja'a, wannan al-ishmamul juz'i ne. Sannan abin da muka faɗa a darasin da ya gabata, mun ce ko mutum ya kula da nan, ya kula da nan, kada ya ce man ja'a, man ja'a, man ja'a, kuma kada ya ce man ja'a. Hakan nan nan ya kula, kada ya ce wa min samaratin nakhil, kuma kada ya ce wa min samaratin nakhil. La yaqulu wa min samaratin nakhil, wa min sa, wa min sa man jaa bil hasana. هذا ما درسناه في الدرس السابق. Abu na uku, dama mun ce shi wannan yankasun ila salasati aqsa. Abu na uku shine al-ishmamul khafi. Al-ishmamul khafi wa yakunu fi an-nun as-sakinati ma'a kullin min harfai ta wa dal. Shi kuma wannan yana kasancewa ne tare da nunu sakina, amma kuma ga kowanne ɗaya daga cikin waɗannan harufa guda biyu na harfu ta da harfu addal. Waɗannan harufa guda biyu su suna daga cikin harufa waɗanda ake mai suke layin abin da ake musu al-ishmam al-khafi, wanda kuma shine cikitan na uku cikin waɗannan al-ishmam da muke magana a kayi a layin al-ikfa al-haqiqi. Ya tattara akan harfu ta da harfu dal. Misali, mu ɗauka wannan. هنا نتحدث هنا نقول: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Muna magana akan inda عندما وجدنا النون الساكنة بعدها الدال. النون الساكنة حكمها الإخفاء الحقيقي لإتيان الدال بعدها، والدال من أحد حروف الإخفاء الحقيقي المجموعة في أوائل بيت الشعر. سب ذا ثنى كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. إذا كنا سيمتي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. عنده، عنده، عنده. لا نقول عند كما يقول بعضنا، kamar da sashin mu suke faɗa, wannan kaza. Kuma kada mu ce inda, wannan ma khata ne. Inda, inda, inda. Idan muka faɗi hadha huwa as-sahih. Mun ce yana kasancewa min ma'a kullin min harfai atta wa dal. To haka ne idan muka samu harafin na me atta, idan muka samu annunu sakina, sai muka samu harafin ta ya zo a gaban wannan. Misali, mu ɗauka min tahtiha al-anhar, min tahtiha al-anhar. To wannan ma haka take, annunu sakina hukmuha al-ikhfa al-haqiqi li ityani ta'i ba'da, wa ta'u hadhihi min ahad huruf al-ikhfa al-haqiqi al-majmu'a fi awail al-bayt ash-shi'ri. Sibdasana kam jada shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tukan da'a zalima.
Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.